An su tura makumullah. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
ألف لام ميم.
Alif lam mim. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Allah shine masani da abin da yake nufi da wayannan harfa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allahu Allah la ilaha ba abun bauta cancanta illa huwa sai shi. Alhayyu wanda yake madawamin wato rayuwa, alqayyum mai tsaye duk da gwargwaje dukkan al'amuransa.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Nazzala alaykal kitaba. Ubangiji ya saukan maka littafi ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shine littafin ya saukan maka da Alqur'ani multabisan yana mai cuɗanya bil haqqi da gaskiya bisa da gaskiya fi akhbarihi cikin labarukansa. Musaddiqan kuma yana mai gaskatawa wato lima bai dai da abin da ya gabace shi, wato ai qabla wanda ya gabace shi min al-kutubi daga cikin littattafai. Kaga nan sai wato ya kawo anzala Taurata kuma ya saukar da Taura wal injila jinjila ko da injila, ai wato qablu, ai qabla tanzilihi tun gaban wato a saukar da shi alqur'ani.
من قبل هدى للناس.
Na kafin a saukar da shi wato alqur'ani, kuma ya saukar da shi hudan shari'a ne, ai hadi, ai wato shari'a ne wato min dalalati daga bata linnasi wato ga mutane, ai hudan ma'ana hudan ɗin nan hadi ne, ma'anarta hadina. Dukkan waɗannan littattafan masu shiryawa ne min dalalati daga bata linnasi ga mutane, mimman tabi'ahuma wa ga wanda ya bi su. Wato nan za mu ga cewa can baya ya ce nazzala alaykal kitaba, nan kuma sai ya ce wa anzala Taurata wal injil. Kaga wannan nazzala, kaga muka bi ta fi'ilin za mu ga fi'ili ne wanda yake rubai nazzala, domin shi alqur'ani ba lokaci ɗaya aka saukawa da manzo Allah shi ba, an saukar da shi jumlatan a wato sama ta ɗaya ranar Lailatul Qadr, sai kuma aka riƙa sassauko da shi. To nazzala shi ya riƙa saukan maka da qur'ani. Can kuma da ya ce anzala Taurata, su kuma an saukar da su, su lokaci ɗaya aka saukar, lokaci ɗaya aka saukar da littafin a taura aka ba Annabi Musa, aka saukar da littafin injila shi ma aka ba shi, amma sabanin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأنزل الفرقان.
Ko anzala, to shine ya ce wato wa abbar fihi ma bi anzala, yayi ta'biri fihi ma a cikin wato Taura da injila da ya ce anzala, wa fil qur'ani kuma bin nazzala al-muqtari litakriri. To nazzala wannan yana hukunta cewa yawan maimaita wato saukar, li'annahuma dan cewa at-taura da injila unzila duf'atan wahidatan, so an sauke su lokaci ɗaya ne, a bi khilafi safanin shi alqur'ani. Wa anzala al-furqan, wato Allah ya saukar da wato rabewa bi ma'anar kutuba, ya saukar da littattafai alfariqati mai bambancewa bainal haqqi tsakanin gaskiya wal batil da wato da batil da banna. Wa zikruhu wato ambaton sa ba da zikir salasati bayan ambaton wayannan guda uku biya umma ma adaha dan ya game dukkan abin da ya wani ta.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
Shadid hakika dai wanda suka kafirce da ayoyin Allah shine alqur'ani wa gairihi da wani sa, lahum azabun shadid, azaba mai tsanani ta tabbata gare su.
والله عزيز ذو انتقام.
Kam Allah azizun mai rinjaye ne ala amrihi bisa lamarinsa, wala yamna'uhu shay'un min injazi wa'di, ba abin da zai hana shi zartar da wato alƙawarinsa ko wa'idihi da narkonsa. Kuma zuntuka mai shi Ubangiji ma abocin ukuba ne shadidatin mai tsanani mimman asahu ga wanda ya saba masa, la yaqdiru ala misliha ahadun, ba ɗaya da yake da iko ala misliha wato akan irin ta irin wannan azabar tasa.
إن الله لا يخفي عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Wala fi sama, hakika Allah ba wani abu da yake ɓoye masa, kowane kasantacce babu abin da yake ɓoye yake buya ga Allah fil ardi a bayan ƙasa, wala fi sama wala a cikin sama, li ilmihi saboda ilimin Allah bima ya kauda abin da yake afkuwa fil alam a cikin dukkan alam, min kulliyin daga na dukkanin abu juz'iyyin ko kuma na yanki yanki.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Ya Ubangiji shine wanda yake suranta ku a cikin mahaifa duk yadda ya zo, daga maza wa unusitin ko mata, da fari wasu haɗin ko baki, wa gairi zalika da wani wannan.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Huwal azizul Hakim. La ilaha ba abun bauta cancanta illa huwa sai shi.
Al-aziz mabuwayi ne a cikin mulkinsa, al-hakim kuma gwani ne a cikin aikinsa.
هو الذي أنزل عليك الكتاب.
Shine wanda ya sauka maka da littafi.
منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Mutashabihatu, wato shine wanda ya sauka maka da littafi. Minhum muhkamatun, akwai wato a cikin Qur'ani muhkamai, shine wadihatun dalalati, wanda suke mabayyanan wato dalalolinsa, wato shirya wasu, wato komansa a bayyane. Kunna su ne Ummul kitab wal littafi, asluhu ai shine asalin littafin, almutamad abin dogaro alaihi akan sa fil ahkam cikin hukunce hukunce, wa ukharu da kuma wasu mutashabihatun masu wato kama da juna, ai la yufahamu ma'aniha, ba a fahimtar ma'anoninta ka awail su'ali, kamar awail su'ali irin su alif lam mim, alif lam re nun qaf, duk irin wayannan duk wato suna daga cikin mutashabihu. Eh, shine ya ce ka awail su'ali. Waje alahu kullahu muhkaman, Ubangiji ya sanya alqur'ani baki ɗayansa muhkama abun kyaucewa fi qaulihi a cikin faɗinsa da ya ce uhkimat ayatu, an kyauce ayoyinsa. Bi ma'ana abin da ake nufi annahu laysa fihi aibu, cewa babu wani aibi a cikin qur'ani. Eh, wa mutashabihan da ya ce kuma mutashabihan bi qawli cikin faɗinsa da ya ce kitaban mutashabihan, eh, wato mutashabihan abi ma'ana annahu yushbihu ba'dahu ba'dan, shashin sa yana kama da shashi bil husni a wajen kyau wa silki da gaskiya.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تاويله.
Ga alfitnati tawili. Wa amma allazina fi qulubihim zaygun, amma wanda karkata take cikin zukatansu, ay mailun karkata an alhaqi gaburan gaskiya, wa yattabi'una ma tashabaha, suna bin wannan mutashabihai din masu rikice minhu da gare shi, ibtiga dan neman alfitnatu, wato dan neman fitina, lijuhalihim, wato daga jahilan su bi huquqihim da afka wasu fi shubhata a cikin wato wannan rikice-rikicen, wato cikin shubhohin nan wallubsu da kuma cikin rikice-rikicen da yake ciki. Shi shubuhat shine mafi yawa abin da malamai wanda suke nagari suka tsaya a kai. Tun an ce alif lam a ce Allahu a'lam bi muradihi, Allah shi ya san me yake nufi da wannan harafan. Ba sa cewa ga abin da ake nufi ko ga abin da ake nufi da irin su sauransu. To da akwai irin su da yawa a cikin Alqur'ani. Wabtiga da kuma neman tawili ya yi tafsirihi tafsirin sa.
وما يعلم تاويله إلا الله.
Ba wanda ya san wato tafsirin sa sai dai Allah wahdahu shi kadai.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به.
Na matabbata a cikin ilimi, wato cikin ilimi mubtada ne labarin sai kullu suna cewa amanna, mu dai mun imani da shi mutashabi ɗin nan, annahu cewa shi min indillahi daga wajen Allah yake, amma fa la na Allah na alamu ma'anahu, mu dai ba mu san ma'anarsa ba.
كل من عند ربنا.
Kullum kowanne daga muhukamin da mutashabi min inda rabbina, duk daga wajen ubangijin mu suke.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ba kowa ne yake wa'azuwa ba sai dai ma'abuta hankali, ai ashabul uquli, ma'abuta hankali. Wa yaquluna suna faɗa dada izara aw man yattabi'u, idan suka ga wanda yake bibiyan mutashabihin sai su ce
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة.
rahama, sai su ce ra ubangijin mu kakka karkatar da zukatan mu, tumil ha kakka karkatar da ita anil haƙi ga biran gaskiya, bibtiga tawilihi da neman tawilinsa, ma'ana fassararsa, allazi la yaliqu bina, wanda bai cancanta da mu ba, kama azagta, kamar yadda ka kautar da quluba ulaika zukatan wayancananka, eh ba'da ba to kaka kautar da mu wato daga kan inda ka ajiye mu na shari'a, ba'da yasa dai na bayan ka shirye da mu ai ashatana ka shirye da mu ilaihi zuwa gare shi, wato hablana min ladunka rahmatan, ka ba mu rahama min ladunka daga wajenka, ai ka ba mu rahmatan ai tasbitan tabbata.
إنك أنت الوهاب.
Hakika kai ne alwahhab mai yawan baiwa.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Ya Ubangiji mu kai ne mai tattara mutane, wato tajma'u zaka tara su gaba ɗaya liyomin ga yini, fi yawmin a cikin yini wanda la raiba fihi, babu kokonto fihi a cikin sa, huwa yawmul qiyamati, shine ranar alqiyama. Fatu jazihim, sai ka saka musu baki ɗayan su bi a amalihim da ayyukansu, kama wa atta bizalika, kamar yadda kai alƙawari da yin haka.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Hakika Allah baya saba alƙawari, ai baya saba mau'idahu wato ma alƙawartarsa bil bashi da tashin alƙiyama. Wa fihi iltifatun an al-hidabi wa yuhtamul an yakuna min kalamihi ta'ala.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Eh, to shikenan, wannan akwai iltifati an al-hidabi wa yuhtamul an yakuna min kalamihi ta'ala, ana ihtimalin ya kasance daga zancen wato Allah ta'ala. Wal gararu min ad-du'a'i, wato garari daga yin wannan addu'a bizalika da wannan bayani ne anna hammahum, to cewa ma abin da ya himmance su shine amrul akhirati, lamarin lahira. Wani zalika, saboda haka ne as'alu sa'al sabata, suka roki tabbata alal hidayati bisa shari'a, liyanalu sawaba hadan su samu sakamakonta. Rawar Shekhani, Buhari da Muslim sun rawaito an Aisha daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, Allah ta'ala ya daɗe ita. Qalat tace tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta hadhihi al-ayata, wannan aya, huwa allazi anzala alayka alkitaba ila akhiriha, har zuwa ƙarshen ta ya karanta ta. Wa qala, sai kuma ya ce fa iza ra'aita allazina yattabi'una ma tashabaha minhu, idan kaga wanda suke bibiyar wato abin da yayi wato mutashabihi a cikin alqur'ani, to fa ulaika allazina sammallahu, wa inna su ne wanda Allah ya ambata, to fa hazaruhum, ku nisance su, ku ji tsoron su. Warawal Dabarani, Dabarani ya rawaito fil Kabir, a cikin Kabir, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Musa al-Ash'ari, annahu shi Abu Musa al-Ash'ari sami annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa ma akhafu ala ummati, ba komai nake tsoro ga al'ummata ba, wato illa salasa khilalin, sai dai abubuwa guda uku da biyu guda uku. Wa zakara minha, ya ambata a cikin guda uku ya ce an yuftaha lahumul kitabu, a buɗe musu littafi, ko ya akhuzuhu almu'minu, sai mu'mini ya ɗauki littafin, yabtagi tawilahu, yana neman tawilinsa, wato fassararsa, walaysa ya'lamu tawilahu illa Allah, ba wanda ya san kuma wato tawilinsa sai Allah. Warasikuna fil ilmi, matabbata su a cikin ilimi, ya kullu suna cewa amanna bi, mu dai mun imani da shi, kullum kowanne da muhukamin da mutashabi min inda rabbina, da gurin ubangijin mu yake. Wa ma yazakaru, ba kowa ne yake tunani ba yake wa asuwa, illa ulul albabi, sai dai ma'abuta hakan hankali. Al hadis, karanci wannan hadisin. Innal ladzina kafaru, hakika dai wanda suka kafirce, lan tughniya anhum amwaluhum, dukiyarsu ba za ta ije musu komai ba, wala auladuhum, wala ƴaƴansu ba za ta ije musu shay'an, wani abu min Allah, daga Allah, ai min azabihi, daga azabar Allah. Wa ulaika
وأولئك هم وقود النار.
to wa'ancanan ka su ne abincin wuta, da fathil wawu wa qudu, ai ma tuqadu bihi, abin da ake kunna wuta da shi.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم.
Al'ada su ma'ana da abuhum, al'adar su kada ga ali fir'auna, kamar al'adar mutanen fir'auna ne, allazina min qablihim, wanda suka gabace su, min al'umami, daga al'ummatai, ka adin, kamar adawa, wa samud, samudawa.
كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم.
Sun sarefantar da ayoyin mu, sai Allah ya kama su, ya halaka da su bi zunubihim, da wato da laifukan su.
والله شديد العقاب.
Allah mai tsananin ukuba ne. Wanda zala aya kuma mai zuwa ta sauka lamma amaran nabi sallallahu alaihi wasallam al yahud bil islam, dan da annabi sallallahu alaihi wasallam umarci Yahuda da musulunci, marji'ahu, dawowarsa, min Badar, daga yaƙin Badar. Fa qalu lahu, sai suka ce da shi, ah, la yaghurrannaka, kai ya ruɗe ka, wato kar wani abu ya ruɗe ka, an qatalta na faran, ka kashe wato mutane, wato a gamaran wawaye wanda la ya'rifuna al-qitala, ba san yaki ba.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم.
Sai Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa ga waɗanda suka kafirce min Yahuda Yahuda, ka ce musu satugulabuna, sannan za a rinjaye ku, bil ya'i tugulabuna wal ya'i yugulabuna, za a rinjaye ku fi duniya, a duniya, bil qatl, da kisa, wal asr, da riba cewa, wa darbil jizya, da sabbi jizya. Wa qad waqa zalika, haqiqa wannan ko ya afku, wato ya afku akan nasu. Wa tusharuna, kuma za a taro ku biyo jihaini, tusharuna ko yuhsharuna, za a taro ku bil akhirati, a gidan lahira, ila jahannama, zuwa ga wutar jahannama, wa tadkhuluna, sai ku shige ta.
وبئس المهاد.
Wato shimfiɗa ta mugunta hiya ita wuta.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا.
Ya ta ta ƙasa, haƙiƙa aya ta kasance muku Ta kasance muku, ai ibratun izina ta kasance gare ku, wato ta kasance gare ku fi fi'ataini, a cikin jama'a biyu, iltaqata, da suka haɗu. Eh, wa zukira fi'lu, an mai da fi'ilin muzakkari ne lil fasli, saboda wato rabewa ayoyi. Shine Ubangiji shi hakika dai wato aya ta kasance muku yayin da jama'a biyu suka haɗu yawmu badrin, ranar Badar, lil qitali, saboda yaƙi.
فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين.
Ra'ayal ayn. Fi'atun, jama'a ta farko, tuqatilu, ta fito ne tana yaƙi fi sabilillahi, wajen ɗaukaka addinin Allah, ai da ce cikin bin Allah. Humun nabiyyu, suna annabi wa ashabu, wato humun nabiyyu shine annabi wa ashabu, wato sahabbansa. Wa kanu, sun kasance salasu mi'a wa salasata ashira, sun kasance wato su wato 313. Wa kanu salasa mi'atin wa salasata ashara rajulan, sun zama mutum 300 ne da kuma 13. Eh, ma'ahum farasani, suna da dokuna ƙwaya biyu kawai, wa sittu adru'in, da silke guda shida, wa samaniyatu sufuf, da kuma siyu, da kuma wato takubba guda takwas. Kawai abin da suka tafi da shi kenan. Eh, su 313 rundunar wato da ta yaƙin Badar. Eh, doki biyu ne kawai da su, kaga wato sauran duk a ƙasa ake. Eh, kuma silke ƙwaya shida, takobi ma da za a isar da shi ƙwaya takwas suke da shi. Ka gani? To su kuma ukura, ɗaya kuma ita ce kafiratun, ita ce wato jama'a kafiran nan da suka zo, ya rauhum, su kuma suna gani, ai su kafiran suna ganin mislaihim, sun kai wato misali biyu, ai wato misali biyu na musulmi, ai aksaru minhum, wato mafi yawa minhum daga musulmi. Wa kanu nahwa alfin, su kuma sun zama su wajen 1000 ne, su kafiran da suka zo yaƙin Badar. Eh, ra'ayil aini, a gani, ai ru'yatun, kallo gani wato zahirin mabayyaniya, mu'ayyadatan quru-quru. Wa qadar nasarahumullahu, hakika Allah ya taimake su musulmai ma a qillatihim, tare da ƙarancin su, kuma gashi ba kayan aiki, ba wato doki, ba doki biyu, doki biyu kawai suka tafi da shi, ba waɗansu doki sai wa'annan, takubban ma ƙwaya takwas. To amma duk da haka Allah ya ba su nasara.
والله يؤيد بنصره من يشاء.
Allah yana ƙarfafa wanda ya so bi nasrihi, da taimakon sa.
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Li'ulil absar. Hakika wannan wato izina ta tabbata cikin wancan kafin ambato, amma ga ma'abuta wato hankali, ayyul zawul basair, ga ma'abuta basira. Afala ta atabiruna, shi yanzu ku ba za ku yi izina ba bizalika da wannan, fatuminu balle ku yi fatuminu balle ku yi imani.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث.
As tazuyina linnasi, an ƙawace wa mutane wato hubbu shahawati, san abubuwa na sha'awa, ai ma tastahihin nafsu, abin da rai take sha'awarsa, wata du ilaihi zinatuha, wato adansa kuma yake kira zuwa gare, wata du ilaihi, kuma wato zuciya take kira zuwa gare shi. Zayyana hallahu, Allah ya kawace ta ibtila'an, dan jarraba, aw shaytan, ko kuma shaytan ne ya kawace musu ita. To ya kawace musu hubbu shahawacin abun shahawace shahawace min nisa'i, daga mata, wal banina, da kuma ƴaƴa, wal qanatiri, da kuma wato zubu na wato dukiya, al'amal dukiya alkasiratu mai yawa, wato qanatir, wato abin da yake a jibge gashi a tare, almuqantarati, abar wato tarawa, min zahabi, daga dinari, wal fiddati, da azurfa, wal khayl, da kuma dawaki, almusawwamati, waɗanda suke kyawawa, wal an'ami, da kuma dabbobin nima, ai al-ibil wal baqar wal ganami, ma'ana raƙuma da shanu da awaki, wal harsi, da kuma noma, eh wato da kuma noma, wato duk wannan Allah wato duk ya ƙawace, wato zuciya tana sha'awar irin waɗannan.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
Wancanan ka abin ambato duk abin jin daɗi ne na duniya, yuta matta'u bihi, za a ji daɗi da shi biya a duniya, sun mai fana, sannan sai ya ƙare.
والله عنده حسن المآب.
Wato kyakkyawan makoma ta tabbata a wajen Allah, ai almajin makoma duk tana wajensa, wa huwa aljannatu, ita ce aljanna. Bayan bagin ragbatu, wato bayan bagin ragbatu fihi, wato kwaɗayi a cikinta ya kamata, duna gairihi, wato ba waninta ba, ba waninsa ba.
قل أنبئكم بخير من ذلكم.
Ka faɗa musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa liƙaumika ga mutanen nan ka ce bana ba ku labari ba bi khairin da abin da yafi alkhairi min zalikum almazkuru daga wancananka da abin da aka ambata min shahawati daga abubuwan na shahawa da aka jero. Istifhamu taqrir, istifhamu ne tabbatarwa, ai zan ba ku labari da abin da duk yafi wancan abin da aka faɗa.
للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله.
Wani min Allah. To jannatun aljannatai ma'ana gonaki wanda tajri min tahtiha al-anharu, wato ƙorami suke gudana a ƙarƙashin ta. Eh, to lillazina taqaw sun tabbata wanda suka ji tsoron a shirka yin shirku inda rabbihim sun tabbata a wajen ubangijinsu. Eh, to duk waɗannan abubuwa na ni'ima to na waɗanda suka ji tsoron Allah ne, wato suka ji tsoron yin shirku. Eh, ita kuma wannan gonaki tajrimin tahtiha al-anharu, ƙorami suna gudana a ƙarƙashinta, khalidina abin ƙaddar dawwama wanda suka shige ta, wato suka shiga fiha a cikin ta, idza dakhaluha idan suka shige ta. Wa azwajun da mace ko mudahharatun ababan tsarkakewa min alhayr daga haira wa gairihi da wannan sa mimma yustaqzaru daga abin da ake ganin kazantarsa. Wa ridwanu wato wa ridwanu da kuma yadda, wato bi kasr awwalihi wa ridwanu wa dammihi ko kuma ridwanu lugatan luga biyu ne, ai ridan da yadda wato kasiru mai yawa min Allah daga Allah.
والله بصير بالعباد.
Allah masani ne da bayi, fa ijazihim zai ijazi kullum minhu zai saka wa kowanne daga cikin su bi amalihi da aikinsa.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Azaban ne su ne wa'anda wannan na ci ne au badalun min allazina qablahu, su ne wanda ya kula suke cewa ya Ubangijinmu mu dai mun imani mun gaskata duka da kai wa bi rasulika mun gaskata manzanka ma, ka gafarta mana zunubanmu kuma ka kare mu daga azabar wuta.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Ne to shine asabirina masu haƙuri Allah ta bisa biyayya wa an ma'asiyati da kuma barin sabo, wato na'atun wato na'ati ne, wato wasadiqina da masu gaskiya fil imani a cikin imaninsu, wal qanitina da masu biyayya lillahi ga Allah, wal munfiqina da masu ci da dukiyarsu ay al mutasaddiqina masu yin sadaka, wal mustaghfirina da masu neman gafarar Allah, bi an yaqulu shine suna cewa Allahumma ighfir lana, Allah ka mana gafara. Bil ashari a lokacin sahur, ai awakhirul layl ƙarshen dare, kusad da zikir an keɓance ta da wato ambato da annaha saboda wannan lokacin waqtul gaflati, wato lokaci ne na rafkana, wala zatin nawmi da kuma jin daɗin bacci.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط.
Bil izin Allah wato ya ce da ma'ana ya yi bayani ya bayyana da halqihi ga halittarsa bid da la'ili da dalilai wal ayati da ayoyi, annahu cewa shi dai la ilaha babu abun bautawa, ai la ma'budu fil wujudi bi haqqin, ba abun bautawa fil wujudi a samu a cikin dukkan sama bi haqqin daga cancanta da gaskiya illa huwa sai shi. Wa shahida kuma wa shahida bi zalikal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida bi zalika da wannan bil wato ifradi, wato an yi shi da ifradi ko kuma wato bil ifradi mala'ikatu bil ifradi wato da ifradi kuma wato a wani tafsirin kuma sun sa da jami. Wa ulul ilmi da ma'abuta ilimi su ne annabawa da muminai bil itiqadi da kudurciya wal lafzi da kuma yin lafazi. Qa'iman Ubangiji tsayayye ne bisa tadbiri masnu'ati wato gwargwaje dukkan abubuwan da ya aikata. Wa nasbuhu yi masa nasba alal hali bisa hali ne, wato an masa nasba bisa hali. Wal amilu mai aiki biha a cikin da ma'anar jumlatu ma'anar jumla ai tafarrada, ai Ubangiji ya kaɗaita bil qist da adalci, ma'a mai adali ne.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Ake la ilaha illa huwa ba abun bauta da cancanta, al-aziz magwayi a cikin mulkinsa, al-hakim kuma wato guni a cikin aikinsa.
إن الدين عند الله الإسلام.
Suna hakika dai addini wanda aka yarda da shi a wajen Allah wato shine addinin musulunci. Ai ash-shar'ul mab'us bihi ar-rusul shine shari'a wanda aka aiko manzanni da shi. Wato al-mabni wanda aka yi masa gini ala tauhid bisa kadaita Allah. Wa fadu fi qira'atin bi fatih anna ba inna ba badal min innahu ila badal istimalin.
وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bainahum wa makhtalafa allazina utul kitab wa'anda aka ba su littafi ba su yi saɓani ba, su ne Yahudu da Nasara, ba su saɓani ba fi dini a cikin addini, bi an wahada ba zo shine shashi suka kaɗe ta Allah, wa kafara ba zo shashi kuma suka kafirce, illa min ba'd ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimi ya zo musu bi tauhidi tauhidi. Kuma sun yi haka ne bagayan don zalunci min al-kafirin da wato da kafirai, don zalunci min al-kafirin da kafirai. Wato su kansu wato sun da kamar yadda muka bayani kwanaki, wato suna da labari a cikin littattafansu na zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sun san zai zo, amma kuma da ya zo sai suka kafirce masa, kuma suka nuna ba su yadda ba, suka riƙa shafe duk abin da yake cikin littattafansu na sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine waɗannan ba su saɓani ba, wato baki ɗayan waɗannan Yahud da Nasara ba su saɓani ba a cikin addini, shashin su ya yadda da Allah kuma ya kaɗaita Allah, shashin kuma ya kafirce, sai bayan wato ilimi ya zo musu na tauhidi kaɗaita Allah. Wato sun yi haka ne bagayen dan zalunci min kafirai da kafirai bainahum tsakanin su. Man ya
ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Duk wanda ya kafirce da ayoyin Allah, hakika Allah ne mai gaggawar hisabi ne, wato zai saka, wato mai sakawa ne da gare shi.
فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن.
Kuma idan suka yi jayayya da kai, suka yi husuma da kai, ma'ana kafirai suka yi jayayya da kai ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin addini, to ka ce musu ni dai na miƙa kulliya ta lillahi ga Allah, in kattu na jawo lahu gare shi, ana ni wa man tabani, duk wanda ya bi ni. Wa hussal wajhu bizikri, an keɓanci fuska da an bato da sharafi saboda ɗaukakarsa. To fa gairuhu wannan sa kuma wani fuskar aula shi ya fi cancanta.
وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أسلمتم.
Aslamtum, ka faɗa ga waɗanda aka ba littafi, su ne Yahudu da Nasara, wal ummiyina da ummiyai shine mushrikan Larabawa, ka ce a aslamtum, ai aslimu, wa ma'ana ku musulunta.
فإن أسلموا فقد اهتدوا.
Idan sun musulunta hakika sun shiri min dalal daga bata.
وإن تولوا فإنما عليك البلاغ.
Idan kuma suka juya suka ba da baya an islam ga wurin shiga musulunci, kaɗai dai abin da yake kanka isar da aike.
والله بصير بالعباد.
Ibad Allah masani ne da bayi, zai saka musu da abin da suka aikata. Wa hadha qabla al-amr bil qitali, tun gaban ai umarni da yaƙi.
إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق.
Kaga wanda suka kafirce da ayoyin Allah kuma suke kashe wato annabawa ba tare da wato haƙƙi ba, wa yaqtuluna allazina ya
ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
Kaga wanda suka kafirce da ayoyin Allah kuma suke kashe wato annabawa, a wata ƙira'a yuqatiluna suke yaƙa annabawa, wannan ƙira'a kuma su yaqtuluna suke kashe annabawa bi gairi haƙƙin ba da haƙƙi ba, wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti kuma suke kashe waɗanda suka yi umarni da ayi adalci minan nasu daga mutane, wa humul yahudu su ne Yahudawa. To ruya an rawaito annahu cewa su qatalu salasatan wa arba'ina nabiyan, sun kashe annabi 43, wato suka kashe a cikin fana hahum mi'atun wa sabuna mutum, wato 170 suka hana su min wato min ubadihim, wato daga wato masu wato bautar su. To ko qataluhum, su kuma sai suka kashe su min yawmihin daga wannan yinin nasu, wato waɗanda suka fito suka nuna ba su yadda a kisan musu, su ma sai suka kashe su baki ɗaya.
نعم. فبشرهم بعذاب أليم.
Babban shirhun nan baya ne, me ya rubuta muku? Me ya rubuta? Da ya ce wa mi'atun wa sab'una. Eh? Min ubadihim ko?
Aka yi rubuta yawa. Fa bashirhum ai alimu, ka sanar da su bi azabin da azaba alimin, ai mulimin abun sawa da daɗi. Wa zikrul bisharati, ambatan bisharar nan ta hukuman gatse ne bihim da su, ai gatse ake musu. Wa dakhalatil fa'u fi khabri inna, fa ta shiga cikin labarin inna li shibhi ismi hal mawsul, saboda ta kama da sunan to wanda mawsuli bi shar da sharadi, wato ta kama da wato bi ismi li shibhi ismi hal mawsul bi shar'i, eh yayi kama da sharadi.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Wato shi ismul mawsul din wato shine wato yayi kama da wato sharadi kenan. Ulaika wancanan ka allazina habitat a'maluhum, su ne wanda ayyukan suka ɓaci, ai ma amiluhu abin da suka aikata ya ɓaci min khairin daga alheri, ka sadaqatin kamar sadaka, wasilatu rahim misalin zumunta, wato misalin zumunta.
وما لهم من ناصرين.
Wato duk abin da suka aikata na alheri ya ɓaci fi duniya a duniya wal akhirati lahira, fala tudada biha, ba za a ƙirga da ita ba da adam sharɗiha saboda rashin sharadinta. Wa ma lahum min nasirin, ba su da mai taimako, ai mani ma ba su da mai kare su min azmin azab daga azaba.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون.
Wa hum mu'ridun. Alam tara shin baka duba wani ilal ladina utu nasiban wanda aka ba su rabo min alkitabi daga littafin at-taura, yud'auna ana kiransu ila kitabillahi zuwa ga littafin Allah li hukuma bainahum dan yi hukunci tsakaninsu, su mai tawalle fariqun minhum, jama'a daga cikin su sai suka juya baya, wa hum mu'ridun suna masu kau da kai an qabulu hukumihi gabaran wato karɓar hukuncinsa. Nazala ta sauka ne fil Yahuda cikin Yahudawa, zana minhum isnani, mutum biyu ne daga cikin su suka yi zina, fata haka mu ila nabi, sai suka kai wato hukunci zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, fa haka ma alaihi ma bir rajmi, wato sai musu hukunci da a jefe su, fa abau sai suka ki, fa ji abi taurati sai aka zo da taura, fa wujida fiha sai aka samu wannan hukuncin fiha a cikin ta, faruji ma sai aka jefe su, to fa gadibu kuma sai suka tashi suka yi fishi.
ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات.
Ya amma ma'aduda. Zalika tawalli wancanan ka juyawa wal irad da kau da kai da suka yi bi annahum saboda cewa su qalu ai sun ce lan tamassana nar wuta ba za ta shafe mu ba illa ayyaman sai kwanuka ma'dudatan yan kaɗan, ai 40 ne yawan kwana 40 kawai shine wuta za ta shafe mu. Muddata ibadatu abaihimul ijla shine muddin bautar iyayensu ta dan maraki, adadin kwanukan da suka yi suna bauta dan maraki. Summa tazulu anhu sai ta wato ta gushe anhum daga buransu.
وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون.
Abinda suke kaga shine ya ruɗe su a cikin wato addinin su, min qawlihim zalika daga abin da suka faɗa ɗin nan.
فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه.
Yaya halin su zai kasance idan muka taro su da yini, ai fi yawmin a cikin yinin da babu kokonto a cikin sa shine ranar alkiyama.
ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Kuma aka ba wa kowace rai aka cika mata wato haƙƙinta, wato duk abin da ta aikata aka yi mata min ahlul kitabi da su ma abuta littafin wa gairihim da wasu su aka ba su sakamakon ma kasabat abin da kowace rai wato ta aikata, ai amilat ta aikata min khairin daga alkhairi wa sharrin da sharri wa hum la yuzlamuna. Ai su mutane dai a wannan rini ba za a zalunce su ba, bi naqsi hasanatin da toye musu aiki kyakkyawa aw ziyadatu sayyi'atin ko kuma a ƙara musu wani mummunan aiki. Wannan zala aya mai zuwa ta sauka lamma wa'ada sallallahu alaihi wasallam ummatahu mulka Farisa, yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya al'umma wato alƙawarin mallakar Farisa wa ruma da rum. Fa qala al munafiquna sai munafiqai suka ce a haihata ai wannan abu ma ba zai yi ba a hankali. Eh to shine sai Allah ya saukar da wannan aya, wato muna a cikin wato lokacin da ake gazotul handak, eh a wajen gazotul handak a nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fasa wannan dutsen aka gani wato haske ya tashi, to shine yayi wa al'umma alƙawari cewa duk mulkin musulunci duk zai shiga nan, kuma gashi ya shiga.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء.
Ka ce ya Allahu, ya kai Ubangiji, kai ne malikal mulki, mamallakin wato mulki. Eh tuɗi almulka kana ba da mulki man tasha wanda ka so min halitta daga halittarka.
وتنزع الملك ممن تشاء.
Kana ƙwace kuma mulki wato min man tasha'u Ga wanda ka so ka ƙwace sai ka ƙwace masa.
وتعز من تشاء.
Kana wato rinjayar da buwayar da wanda ka so bi ita ihi da bashi wato mulkin.
وتذل من تشاء بيدك الخير.
Kuma kuma kana wato kaskantar da wanda ka so bi natsihi da ƙwace shi minhu daga gare shi. Biya duka alkhairu, wato alkhairi yana ga ikonka, ai wa sharri da sharri ma yana ga ikonka.
إنك على كل شيء قدير.
Kaje kai dai mai iko ne a bisa kowane abu.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل.
Lallai kai kake shigar da dare a cikin yini, kuma ka shigar da yini wato a cikin dare. Fa yazidu kullum minhuma, kowanne daga cikin sai ya riƙa karuwa bi ma'ana ƙasa da abin da ya tawaya min al-akhir daga wato dan uwansa. Idan ka ƙara dare to shikenan wato sai ka tauye yini, in ka tauye yini wato abin da ka tauye a yini sai ka ƙara shi a dare. Idan ka tauye dare kuma abin da ka tauye na dare sai ka ƙara shi a yini.
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي.
To shine ya ce
وتخرج الحي.
to wata hurudul hayya, kana raya kana fitar da rayayye min almayyit daga matacce, kal insan kaman mutum, wa da'ir da tsuntsu, wato minan fati daga wato maniyi, wal bayd wal baydati da kuma kwai. Eh, to kana fitar da mutum. Wata hurudul mayyit kuma kana fitar da mace matacce, kan fati kaman maniyin, wal baydati da kwai, min al hayy daga rayaye. Kaga ai rayaye shi yake yin kwai ko? To shi kuma kwai ai ba rayaye ba ne. Eh, kuma wato maniyi ma dugonsa ai ba rayaye ba ne, amma daga cikin rayaye ya fito. Wato
وترزق من تشاء بغير حساب.
isa kai kake arzuta duk wanda ka so ba ta hisabi ba, wato rizqin arziki wasi amma yalwaci, Allah ka arzuta mu.
آمين. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Ni kan wato mu'mine su bi kafirai auliya masoya, yuwalunahum za su riƙa hulɗa suna jibinceceniya da su, min dunil mu'mini ba wato wa'ansu mu'minai. Eh, kakka riƙe kafiri ka bashi amanarka, eh, amanarka ka bashi mumini shine abokin da zaka wato zaka yi hulɗa da shi. Amma yin hulɗarka da wato kafiri, ka yi soyayya da shi, ka jibanta masa al'amuranka, to wannan zai ƙarfafi kafirai akan musulmi.
ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقيه.
La taqu minhum duk wanda ya aikata zalika wannan ai walihim yayi wato muwalati da su, ma'ana ya jibance shi ya da su, to falaysa min dinillahi fi shay'in, wato baya cikin wani abu daga cikin addinin Allah, illa an tattaqu minhum tuqatan, wato tuqatan sai dai idan wato kun ji tsoron ku kiyayi wato ai wato masdari, tuqatan masdari ne na take ai takhafu, sai dai in kun ji tsoro makhafatan tsoro, to falakum walatuhum, to sai ku yi muwalatin ku kunce shi ne da su bil lisan da harshe, amma fa dunal qalbi, wato banda zuciya, zuciyarku ta zama bata amince musu ba. Wa hadha qabla izzatil islam, wannan hukuncin kafin wato musulunci ya ƙarfi ne. Waya jiri wato fi man wato wannan hukunci amma duk da haka yana gudana fi man fi baladin laysa qawiyan fiha, wato yana gudana cikin wato cikin wato wanda yake garin da wato musulunci bai da ƙarfi a garin, to za a yi amfani da wannan hukunci.
ويحذركم الله نفسه.
Allah yana tsoratar da ku wato nafsahu zatin sa an ya gazaba, wato ya fishi alaikum gare ku in walaitumuhu, idan walaitumuhum, idan wato kuka soyayya da su.
وإلى الله المصير.
Masir makoma ta tabbata zuwa ga Allah, fa yujazikum zai saka muku.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
To ana ji kuma ayi magana ku. Ha?
روي في فضل تلك الآية أحاديث لا تحصى.
Wato an rawaito hadisai masu yawa wanda ba a ƙididdige ta ba cikin fallar wannan aya.
ومنها ما روي
Yana daga cikin ta abin da aka rawaito
إن الله لما أمر فاتحة الكتاب
wato yayin da Allah ya umarci fatihatul kitabi da ayatul kursi da shahida Allah annahu la ilaha illa huwa
وآية الكرسي وشهد الله وقل اللهم ملك الملك
da qul allahumma malikal mulki
بالنزول إلى الأرض قالوا يا ربنا لا تخرجنا دار الذنوب
da sauka zuwa ƙasa. Sai suka ce ya Ubangijinmu kakka saukar da mu wato gidan zunubai,
وإلى من يعصيك.
ya kakka saukar da mu zuwa ga wayanda suke saɓanka.
قال تعالى:
Sai Allah ta'ala ya ce, na zance da buwayata da kuma girmana,
عزتي وجلالي ما يقرؤكن عبد
ba to wani bawa bai karanta, kowane bawa bai karanta ba bayan kowace sallah,
عقب كل صلاة إلا أسكنته هديرة القدس
sai na saukar da shi daga wato shingen nan na wato tsarki a bisa abin da ya kasance a cikinsa.
على ما كان منه، وإلا نظرت له بعين المكنونة
Da idan ba haka ba, wato zan kalle shi da aini wato abin wato koyewa a yini da dare.
في اليوم والليلة 70 مرة.
Eh?
70 مرة.
So marra 70.
وإلا قضيت له في اليوم والليلة 70 حاجة.
In ba haka ba, wato zan biya masa buƙata 70 tsakanin dare da rana.
أدناها المغفرة.
Wato mafi ƙasƙancinta, wato mafi ƙasanta shine gafara.
وإلا نعم حفظته من عدوه
Idan ko ba haka ba, zan wato kare shi daga maƙiyinsa,
بنصرته عليه.
wato da ba shi nasara a kansa.
ولا يملكه من دخول الجنة إلا أن يموت.
Ba abin zai shiga zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. In dai bai mutu ba shi ne ba zai shiga aljanna, amma in ya mutu zai shiga aljanna. Alhamdulillah, to mu ƙarasa.
نعم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
In kuka ɓoye abin da yake cikin zukatanku min muwalatihim na daga wato soyayya da su, au tubduhu ko kuma kuka bayyana shi, to ya alamuhu Allah, Allah fa ya sani, ya san ɓoyewa ku, ya san bayyana ku.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Shi ne kuma ya san abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasai.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne a bisa kowane abu. Minhu ta'zibu man walahu, cikin ikon zama akwai azabtar da wanda ya soyayya da su.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Ba ka tuna yayin da zaka samu wato kullu nafsin, kowace rai, amma amilatu abin da ta aikata shi min hairin daga alkhairi, muhdaran abin halartarwa.
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Bainahu amadan ba'ida, abin da kuma ta aikata shi ne mummunan aiki, to tawaddu za ta yi burin anna bainaha wa bainahu amadan, cewa a samu zamani tsakaninta da tsakanin wannan mummunan aiki, amadan zamani ba'idan mai nisa, ai gayata mai nisa mutuƙa fin nihaya fi nihayatul budi, a wato ƙarshen wato nisa, wala yasulu ilaiha, ba zai sadu zuwa gare ta ba saboda nisan sa.
ويحذركم الله نفسه.
Wa nafsa, Allah kuma yana tsoratar da ku zatin sa kurrira, an maimaita shi littaki dan karfafawa.
والله رؤوف بالعباد.
Bil iba, Allah mai tausasawa ne ga bayi.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Tabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Wannan zala aya mai zuwa kuma ta sauka lamma qalu, yayin da suka ce ma na abudul asnama, ba ma bauta wa gumaka ne illa hubban lillahi, sai dan soyayya ga Allah, li yuqarribuna ilayhi, dan su kusatar da mu zuwa gare shi. Sai ya kace to ka gaya musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai har kuna san Allah hakikatin, to fattabi'uni, to ku biyayya gare ni, ku bi ni, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku, ma'ana zai saka muku kuma zai gafarta muku zunubanku.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne liman ittaba'ani, wato liman ittaba'ani, Allah mai gafara ne ga duk wanda ya bi ni, zai gafarta masa ma salafa, abin da ya riga ya nuna da gare shi qabla zalika, kafin wannan. Rahimin kuma mai jin kai ne bihi da shi.
قل أطيعوا الله والرسول.
Ka ce musu ku biyayya, ku bi Allah wa rasulu da manzo, fi ma ya amurkum bihi, cikin abin da yake umartar ku da shi ne daga tauhidi.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
La yuhibbul kafirin. In suka juya suka kauda kai ga barin da'a gare ka, to hakika dai Allah yana uquba da ga alkafiri da kafirai, fi iqamatu zahir maqamul mudmar, ay la yuhibbuhum, Ubangiji zai musu uquba, bi ma'ana annahu yu'aqibuhum, shi ma dai ma'anarsa dai zai musu uquba.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Rana alal alami, hakika dai Allah ya zaɓi Adamu da Nuhu da alayen Ibrahima da kuma alayen Imrana, bi ma'ana anfusuhum, ma'ana kansu ake nufi, alal alamina, bisa wato talikai, biji alal anbiya, in sanya annabawa min naslihim, daga ƴaƴansu.
ذرية بعضها من بعض.
Zuriya ce shashinta daga ƴaƴan shashi, minhum, daga cikin su.
والله سميع عليم.
Allah mai ji ne kuma alimin masani.
إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا.
Laka ma fi batni muharrara. Ka tuna yayin da wato matar Imrana, ita ce Hannatu, lamma asannata, yayin da ta yi shekaru ta tsufa, wasu ta ta bege lil waladi ga samun ɗa, fada atillah, sai ta roki Allah. To ta roki Allah wa ahassat, sai ta yi hasashe bilhamdu cewa tana da ciki. To shikenan sai ta ce ya rabbi, ya Ubangiji, inni nazartu laka, ni na yi bakance gare ka, an ash'ala laka ma fi batni, in sanya maka abin da yake cikin cikin nan nawa muharraran, abin yantawa, ai hakikan abin yantawa, khalisan tsarkakeke min shawagil duniya, daga shigalce shigalcen duniya. Zai zama baya kula da dukkan abin da ya shafi duniya, zai zama ya keɓanta da kai kawai, khalisan tsarkakakke ne min shawagil duniya, li hidmati baitikal muqaddas, dan wato yin hidima ga wato ɗakin ka al-muqaddas abin tsarkakewa.
فتقبل مني.
Ni ka karɓa minni daga gare ni.
إنك أنت السميع العليم.
Sami'ul alim, innaka hakika kai ne dai mai ji gilid du'a ga addu'a, masani kuma bin niyyati da niyoyi. Wa halaka Imran, sai Imran ya halaka, ma'ana ya mutu. Hiya hamilun, tana ita tana da ciki.
فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى.
Atha wada'atuha unse, yayin da ta haife shi, ai waladatha, wato ta haife ta kai, waladatha ta haife ta zama jariyatin, yarinya ce. To wa kana tarju an yakuna gulaman, ta kaunaci wato an yakuna abin da za ta haifa ya zama gulaman, yaro ne, jinjiri ne. Eh, islam yakun yuharraru illa al-gilman, domin bai kasance ana yanta waɗansu ba sai dai yara maza, su ne ake sa su su je su hidima wato a ɗakin Allah. To qalat, sai ta ce mu'tazilatan, tana mai hanzari, ta ce ya rabbi, ya Ubangiji, ni wa za ta ha'unsa, ni dai na haife ta mace ce, ni da na zo na yi zaton za ka bani namiji don in kai shi yayi wannan hidimar, to kuma gashi ka bani wato ka bani ya mace. To
والله أعلم بما وضعت.
to ta faɗa haka, amma Allah shine masani da abin da ta haifa, wato ya sani dama, ya san abin da ya bata.
وليس الذكر كالأنثى.
To namiji wanda kika nema bai zama kamar mace ba, alci wuhibti wacce aka baki wato ita, li'annahu, saboda cewa lamarin da yi yuqsadu lil hidmati, to ana nufin wato yin hidima ga shi namiji, wahiya ita kuma mace la tasluhu laha, ba ta inganta, ba ta cancanta da yin wannan hidima ba, li da'afiha, saboda rauninta, wa auratiha, da kuma al'aurata, wa ma ya atariha, da abin da yake bijiro mata min alhaid, daga haida, wa nahwi, da makamancinsa. Saboda haka an za a yanta masu hidima a ɗakin Allah, to maza ake yanta, kuma gashi ka bani mace, ni kuma na yi alƙawari cewa abin da na haifa zai zama na bashi ya tafi saboda ibada gare ka.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Rajim, ni dai wannan da ka bani Allah na karɓa, kuma na ambace ta da Maryam, kuma ina neman mata tsari da kai, kuma da zuriyarta ma ina neman musu tsari da kai, ai aulada ƴaƴanta ina neman musu tsari da kai mina shaitan, daga shaitan arrajim al-matrud, abun korewa. Fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, ma min mauludin, ba wani abin haihuwa yulad da za a haife shi, illa masahu shaitan, sai dai shaitan ya shafe shi, wato hina yuladu, lokacin za a haife shi, fa yastahillu, sai ya sauko daga cikin mahaifiyarsa sarihan, yana mai kuka, eh, wato illa Maryam, sai dai na Maryam, eh, wa ibn hada danta. Rawahu Shaykhan, Buhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisin.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا.
Kabulin hasanin. To
وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
raba waje da inda harizqa. To ya Ubangiji ka karɓe ta, duk da dai mace dai ka bani, to ni dai ba zan canza wannan niyya ba, duk da dai mace ce, ka karɓe ta. Eh, fa taqabbalaha kai rabbuha, sai ubangijinta kuma ya karɓe ta, ai kabila Maryam, ya karɓi Maryam min ummiha, daga mahaifiyarta, bi kabulin, da karɓa hasanin kyakkyawa, wa ambataha, sai ya riƙa wato tsirar da ita, ma'ana ya riƙa girmama ta nabatan girma hasanin kyakkyawa, ai an sha'aha, sai ya fare ta bi hulqin, da ɗabi'u hasanin kyawawa. Fa kanat tambutu, ta zama tana yin girma fil yawmi, a yini, kama yambutul mauludu fil ami, kamar yadda abin haihuwa zai girma a shekara. To girman da zai samu a shekara, to ita a yini za ta samu wannan girma. To wa atad biha ummu hal akhbara, Sai uwar mato mahaifiyarta ta zo da ita ga al'ahbara wa'annan malamai, wato sanadatul bait, masu hidimar wato Baitul Maqdis, masu wato hidimar Baitul Maqdis kenan. Faqalat, sai ta ce da su: dunakum hazihin nazirata, ga wannan ababba kancan na kawo muku. To fata nafasu, sai suka yi wato munafasa, ma'ana suka yi jayayya fiha a cikinta, wato kowa sai ce shi zai ɗauke ta, kowa sai ce shi zai riƙe ta ya rene ta, li'annaha, saboda ita kana, saboda annaha bintu imamihim, domin ita wato ta zama yar jagoran su ce. Faqala Zakariya, sai wato shi Zakariya ya ce, annabi Zakariya kenan ya ce: ana ahqqu biha, ni na fi cancanta da ita, li'anna khalataha, domin ƴan uwan mahaifiyarta indi tana wajena. Eh, faqalu, sai suka ce: a la, mu ba za mu yarda da haka ba, hatta naqtari, a har dai sai mu je mu yi ƙuri'a, mun kai ƙuri'a sunan ka ya fito sai mu ban maka. To fan dalaku, sai suka tafi gun ƙuri'a, wahum 29, su 29 ne, sai suka tafi ila nahar al-Urdun, zuwa ga wato kogin Urdun, wa alqaw aqlamuhum, suka jefa alƙalaman su wanda ake ƙuri'a da su, ala anna man sabata qalamuhu, a bisa cewa wanda duk alƙalamin sa ya tabbata bil ma'i a cikin ruwan nan, wasa ida ya hau sama, to fa huwa aula biha, shine mafi cancanta da ita. Eh, to fa sabata qalamu Zakariya, sai alƙalamin Zakariya ya tabbata, shine ya tabbata ya dago sama. To fa akhazaha, to shine sai ya ɗauke ta, wa bana laha gurfatan, ya gina mata daki fil masjid, a nan masallaci Baitul Maqdis, bisul lamin, ana shiga sane da tsani, la yas'adu ilaiha gairu, ba wanda yake hawa ya je gurin ta sai shi. Wa kana ya ci ha bi akliha, ya zama yana zuwa mata da abincinta, wa shurbiha, da abin shanta. To idan ya je ya kai wa duhuniha kuma da kuma wa duhuniha da kuma manta, to idan ya kai mata fa yujudu inda ha faki hata saifi fi shita'i, sai ya samu wato kayan marmari na bazara a wurinta wanda ba a samun su sai a lokacin wato kaka kai a lokacin bazara, to sai ya same su fi shita'i kuma ga su a wajenta. Eh, abin da ba a samun su a lokacin kaka, to shikenan sai ya same wannan abin a wajenta. Wa faki hatta shita'i, idan kuma ya wato ya je wani lokacin wato lokacin bazara, in ya je sai ya samu faki hatta shita'i, kayan marmarin wato lokacin da ake samun su na kaka da sai su kuma a lokacin bazara, kamar ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce. To waƙa falaha Zakariya, sai wato shi Zakariya ya raine ta, ai dammaha, ya taro ta ilaihi zuwa gare shi. Wa fi qira'atin bit tashdidi wa nasbu Zakariya mamdudan wa maksuran wal fa'ilu Allah, wato fa'ilin shine Allah. Kullama dakhala alaiha Zakariya mihraba, duk sanda wato Zakariya ya shiga gare ta, ya shiga wato al-mihraba, wannan ɗakin nata, ai al-gurfata, wannan ɗaki, hiya ashraful majalisi, shine mafi ɗaukaka wato guraren zama. To duk sanda ya shiga wajen inda harizka, sai ya samu arziki a wajenta. Qala ya Maryamu.
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Sai yake cewa: ya Maryam, ya ke Maryam, anna laki haza, ta ina kika samu wa'annan abubuwan?
قالت هو من عند الله.
Sai ta gaya masa, wahiya sagirtu, ita ko tana ƴar ƙaramar yarinya, ta ce: ai daga wajen Allah yake, Allah ne ya bani, ai ya ci ni bihi min aljannati, Allah ne ke kawo shi daga aljanna.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Man yasha bi ghairi hisab, hakika Allah yana arzuta duk wanda ya so bi ghairi hisabi, ba da wato hisabi ba, rizqan arziki wasi'an mai yalwaci, bila tabi'atin, ba da bibiya ba.
هنالك دعا زكريا ربه قال ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة.
Dunka zurriyatan tayyiba. Hunalika, ashananka, ai lamma ra'a Zakariya zalika, yayin da wato shi Zakariya ya ga haka, wa alima, kuma ya san annal qadir alal ityani bi shay'in fi ghairi hinihi, kuma ya san cewa mai iko bisa ya kawo abu ba kuma a lokacinsa ba, to qadirun, to mai iko ne alal ityani bil waladi alal kibari, wato mai iko ne ya kawo da tare da wato tsawon shekaru. Wa kana ahlu baitihi, wato ahlin gidansa sun zamo in qaradu, duk sun kare. To shikenan wada sai kuma shi Zakariya ya yi addu'a, ya kira ubangijinsa lamma dakhala al-mihrab, yayin da ya shiga wannan mihrabin nasa bi salati, dan yin sallah jofa laili, tsakiyar dare, sai ce: ya rabbi, ya Ubangiji, sai ce qala rabbi, sai ce: ya Ubangiji, habli min ladunka zurriyatan, ka bani zuriya min ladunka, daga wajenka, ai min indika, daga wajenka, zurriyatan, zuriya ɗayi batan ɗar ɗayi ba, ai waladan, ka bani ɗa salihan, wato nagari.
إنك سميع الدعاء.
Innaka, haƙiƙa kai dai sami'un, mai ji ne, ai mujibi, mai amsa addu'a, wato kira ne.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Mala'ikatu rabi wa hasuran wa nabiyyan min salihin. To faladatu mala'ikatu, sai mala'iku suka yi kiransu, ai Jibril, mala'ika Jibril da yake nufi. Wa huwa qa'imun, shi yana tsaye, salli yana sallah bil mihrabi, a wannan mihrabin nasa, ai a cikin masallaci. Yace anna Allaha, wato ai bi anna wa fi qira'atin bi kasr inna Allaha bi taqdir al qawl, domin ita inna mai kisra tana zuwa ne bayan qauli ko bayan halimi. Inna bil kasrati Ummul ahrifi ko Ummul ahrufi tati ma al qawl wa ba'da al halifi, kamar yadda shi mai mulha ya kawo. To shine yake cewa to sai a kaddara qaulin, in kamar yadda shi inna Allah, to sai kai takdirin qauli, inna Allah haqiqa Allah, ko kuma anna Allah haqiqa Allah yubashiruka, yana maka albishir, musaqalan yubashiruka wa muhaffafan yubshiruka, yana maka albishir bi haya da haya, musaddiqan ina mai gaskatawa bi kalimatin da kalma kan yanzu kasantacciya min Allah daga Allah. Ai Isa shine yana mai gaskata zuwan Annabi Isa, annahu ruhullahi, shi ruhi ne na Allah. Wasu miya kalimatan, an ambace shi cewa kalmar Allah ne, annahu saboda shi Annabi Isa ɗin nan dai kulika, an halice shi ne bi kalimatu kun fa yakuna, aka halice shi. Wa sayyidan, kuma shugaba, matbu'an abin bi, wa hasuran abin kuma wato iyakancewa, ai mamnu abin karewa, min nisa'i daga mata, wa nabiyan kuma annabi, min salihin daga cikin mutane na ƙwarai. Ruwaya an rawaito annahu shi dai wato lam ya'mal khadi'atan, bai taba yin kuskure ba, wa lam yahumma biha ma, bai taba ma nufin yayi wani abu na kuskure ko na saban Allah ba.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Kala sai ya ce rabbi ya Ubangiji, anna yakunu li gulam, ya da zai kasance gare ni, wa qad balagani al-kibar, ga wato girma ya kai matuƙa gare ni, ai balagtu nihayata sinni, na kai ƙarshen shekaru 120 sanatan, lokacin yana shekara 120. Wa mar'ati, mata ta kuma aƙirin bakarara ce, balagat samaniyatan wa tis'ina, ta kai shekara 98. Ya kuma za mu samu ɗa a wannan, ni ina 120, ita kuma tana da wato 98, a ce kuma mun haihu.
قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Ma ya sha. Ƙala sai ce al'amuru lamarin to haka yake, min halƙi gulamin, da haihu daga halittar wato yaro, min kuma daga gare mu. To haka Allah yake ya fa'alu. Allahu Allah ya fa'alu ma ya sha'u, yana aikata duk abin da ya so. La yujizuhu anhu shay'un, ba wani abu da yake gajiyar da shi ga biran wannan abin da ya nufin ya samar. Wal izhar hadhihi al saboda bayyana wannan iko na Ubangiji al-azimatu mai girma, alhamahu su'ala, sai ya kimsa masa tambaya, li yujaba biha, dan amsa masa biha da wannan tambayar. To wannan ma ta qata nafsuhu, yayin da wato ransa ya bege ila sur'atil mubashshir bihi, zuwa gaggawar ya ga abin da aka yi masa albishir da shi, to sai shi kala ji rabbi ali aya ko.
نعم.
Alhamdulillah.
نعم.
An ce an fara ba?
Fara sosai. Wasu na ganin dukiya sun kashe mace amma Aljazeera ta ƙaryata.
Allah ce ku musulunci.
Don yanzu ra'ayin da Amerika ne ba a shafin sai
Ai shi jagoran shi wannan Trump ai mahaukaci ne shi.